Shikenan, magana cece kuce ta ƙare.
Tabbas fa Firayim Ministan Isra'ila fa an kau da shi, ba shi a raye. Warafiya ma sun wallafa, Global Observer ma sun wallafa wannan labari. Kai jama'a, alhamdulillah, musulmi na cikin farin ciki dumu-dumu. Kwana 2 da su ce mun yi baƙin ciki, mun yi baƙin ciki, amma wallahi yanzu haka har kwallaye ne na farin ciki. Kai, alhamdulillah, ai sharing ɗin bidiyon nan, lallai ai sharing ɗin bidiyon nan.
To jama'a, duk wani musulmi yayi ƙoƙarin share na wannan bidiyon, saboda sako ne muke so mu tura wa al'ummar duniya. Ƙasar America tana ƙoƙarin shige wa ƙasar Isra'il a wannan fada da ake dan a cutar da jamhuriyar musulunci. Duk wani masoyin Annabi yayi ƙoƙarin share na wannan bidiyon. Duk wani masoyin Annabi, kar hannunka ta zama hasara baka yi share na wannan bidiyon ba. Saboda muna so mu tura sako ne ga al'umma musulman mu na faɗin duniya da su taya ƙasar Iran da addu'a, kamar yadda Ubangiji yake faɗa a cikin Alkur'ani, "Ud'uni astajib lakum." Ubangiji ne yake faɗa, "Ku roƙe ni, ni ko zan biya muku buƙatar ku." Sannan Ubangiji ya daɗa da cewa fa "Fazkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun." So saboda haka al'ummar faɗin duniya da a tabbatar da cewa an yi share na wannan bidiyon, saboda al'ummar duniya su gani, sannan su taya ƙasar Iran da addu'a. Ba wanda ya fi ƙarfin Ubangiji. Ubangiji shi ya yi sammai kuma ya yi ƙasai. Ubangiji shi ya yi America ne, ya Iran, ya yi Isra'il. Ubangiji shi ya yi gabas da yamma da kudu da arewa. So saboda haka babu abin da zai fi ƙarfin Ubangiji. So duk wani musulmi ya yi ƙoƙarin share na wannan bidiyon, sannan ka tabbatar da cewa ka yi tabbatiya da ko da a ce marra guda ɗaya ne.
To fa, da zafi zafinta, a halin yanzu shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un ya yi gwajin makami mara linzami a ƙasarsa, daidai lokacin da ƙasar America ta gwada nata makamin da yake iya tafiya daga continent zuwa continent a minti 30. Kuma a halin yanzu masana siyasar duniya da yaƙi suna ta magana akan wannan abubuwa da suka faru. Domin a jiya ne shugaban ƙasar Kim Jong Un ya bada umarnin a gwada mai makami mara linzami daga jirgin yaƙin ƙasarsa. Kuma kamar yadda kuka sani, ana irin waɗannan gwaje-gwaje ne domin aikawa da duniya sako da kuma influencing politics ɗin duniya. Kamar North Korea tana so ta nuna wa duniya cewa har yanzu da ƙarfinta, har yanzu Kim ne shugaba, wani abu makamancin haka. Ta ɓangaren Amurka ma an hange ta ta yi gwajin wani gagarumin makami mara linzami da take kira da LGM 30G Minuteman 3. Wannan intercontinental ballistic missile ne, ma'ana ICBM da Hausa dai. Irin wannan makami yana iya yin tafiyar kilomita 13,000 daga inda aka harba shi a minti 30, ma'ana zai iya tahowa daga wata nahiya zuwa wata nahiya a minti 30. Ko da yake ma'aikatar yaƙin sojin Amurka ta ce ba wai saboda wannan yaƙi ne sa aka yi wannan gwaji ba, amma da wuya duniya ta yadda, biyo bayan barazana da aka ji shi Donald Trump yana yi cewa za su yi amfani da makami mai girma a ƙasar Iran, wanda a halin yanzu mutane suna tunanin cewa ko wannan shine babban motsin da ƙasar America take ta cewa za ta yi. Kuma dama ɗazu-ɗazun nan aka jiyo shi Donald Trump ɗin yana cewa US Navy za su fara raka tankokin ƙasar America ta Strait of Hormuz, wannan babbar gaɓar ruwa da ƙasar Iran ta ikirarin duk wani jirgi da ya zo wucewa za ta bambame shi, saboda tana da cikakken iko da gurin. Kuma kamar yadda kuka sani ma, a halin yanzu wannan guri a kulle yake, jiragen ruwa ana ta go-slow, kayayyaki suna ta tashi a duniya. To kwatsam aka jiyo shi Donald Trump ɗin fa yana cewa idan ta kama, US Navy za su fara raka tankoki domin su wuce ta wannan gurin ya ga me zai faru. Do ɗazu-ɗazun nan muke samun labarin Iran ta yi launching 20 ballistic missile a cikin ƙasar Isra'ila. Zuwa yanzu shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya ce Trump ya nemi taimakon shi wajen kakkaɓe makamai daga Iran. Ukraine da ƙasar da ta dinga roƙon ƙasar America wajen yaƙin ta da Rasha, yanzu ita ce ake neman taimakon ta a wannan yaƙi. A halin yanzu ƙasashen Turai suna ta bayyana matsayoyinsu game da wannan yaƙi da Donald Trump ya fara. Da yawa daga cikinsu sun ce ba za su shiga wannan yaƙi ba, amma Germany tana goyon bayan ƙasar America kuma ta ce tana tare da ita a wannan yaƙi. Kun ga kurun kus. Kuma fa dama a halin yanzu ana ta kawo mutanen da suke ƙarƙashi suna neman su haɗa yaƙin duniya na uku da wannan yaƙi. Zan muku bayani a bidiyo na gaba, saboda haka kamar yadda aka saba, ku ci gaba da bibiya, mu haɗe a bidiyo na gaba.
To a zahiri na gaskiya Iran sun ba duniya mamaki. Jama'a, yau ne aka gabatar da zanga-zanga a faɗin duniya kaf baki ɗaya. Duk wasu mabiya ɗariƙar Shi'a, mabiya mazhabar Shi'a sun gudanar da zanga-zanga ta ranar Kudus ta duniya. Wato jama'a, abin da ya ba mamaki shine, ko kuma abin da ya ba da sha'awa shine, a ƙasar Iran fa da ministoci da shugaban ƙasa da minista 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 da kwamandoji haka, duk da suna cikin halin yaƙi, amma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen halartar wannan zanga-zangar nuna adawa da abubuwan da Isra'ila take da tabbatar da 'yancin Falastin. Jama'a, wato ko a ƙi ko a so, ko a ƙi ko a so, ƙasar Iran fa ta ciri tuta. Magana ce ƙwaya ɗaya. Magana ko kai ɗan wacce ɗariƙa ce ma, ko ɗan wace ce, a dai musulmi, a dai ɗariƙun da suke cikin musulunci, to su sun nuna su ba matsorata bane ba. Kuma labarin da muke samu shine ƙasar Iran ta ba ƙasar Turkiya damar wucewa da man lami lafiya ba tare da an baje mata jirginta ba. A halin da ake ciki, jirgin sojan Amurka na jiya da ya faɗo a Iraki, inna lillahi wa inna ilaihi, sun ce ba harbo ya kai ba. Kuma Wasu mayaka masu taimaka ƙasar Iran sun tabbatar da cewa su ne suka baro wannan jirgi, wanda yake jirgin babban jirgi ne wanda yake iya samar da man wa ƙananan jirage, sannan kuma yakan iya ɗaukar kayan yaƙi ya kai guri-guri. Wannan halin yanzu Amurka ta yi asarar wannan jirgi. Sauran mutum huɗu da aka samu, mutum biyu ma a yanzu haka zancen da ake sun ɓace, ba ma a san halin da suke ciki ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Mujtaba na Iran ya ce ya ba da tikiti kyauta ga dukkan ƙasar ta iya zuwa ta biya Amurka daloli akan a ba ta hayar jiragen yaƙi na ruwa su rako jiragenta wanda suke yin dakon ɗanyen mai domin wucewa ta mashigar Hormuz. In dai jiragen sun zo daidai mashigar Hormuz, shi Mujtaba ya yi alkawarin zai bari jirgin wannan ƙasar ya wuce salin alin, kuma zai ci gaba da wucewa free duk lokacin da yake son ɗeba kaya. Saboda babu yanda za a yi ya nuna duniya irin makaman da ke ƙarƙashin ƙasa da irin tashin da za su yi kowane irin jirgi, to sai an kawo jirgin da yake gigin kai ke jin cewa ya isa. To amma ya fahimci Amurka ba za ta zo ba, sun tsorata. Domin an ga sakataren yaƙin su ya yi tweeting ya ce za mu rako, kuma ya zo ya goge. Sojojin ruwa sun ce ƙarya ne, su ba wanda ya saraka. Trump ya fito ya ce ai yana ganin tunanin cewa yaƙin ma ya zo ƙarshe. Da haka da alamun da cewa Amurka ba za ta iya tura kowane jirgi ba. To da haka shi yake ƙoƙarin ya gamsar da sauran ƙasashe da Allah ya lallaba Amurka mana ta turo jirgin nasu saboda su ɗauki sample akan shi. Ya fi so ya nuna sample akan, ya nuna irin sample ɗin rashin mutuncin da zai, ko in ce mutunci da zai yi akan jirgin Amurka ba akan jirgin kowace ƙasa. Innal izzata lillahi jami'a. Ya Allah, ka ci gaba da jamhuriyar musulunci nasara.
Shugaba Kim Jong-un ya ce ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun yi babban kuskure na bambame embassy ɗin ƙasar North Korea da ke Iran. Wannan shine labarin da yake ɗaukan hankalin mutane a shafukan sada zumunta, amma menene gaskiyar wannan labari? Ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. To ga wanda ba sani ba, a halin yanzu wani rahoto yana yawo cewa wai shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya shigo cikin wannan yaƙi dumu-dumu biyo bayan bambame embassy ɗin ƙasar North Korea da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika suka yi a ƙasar Iran, a cewar rahoton kenan. Inda rahoton ya ci gaba da cewa wai shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya ce waɗannan ƙasashe biyu za su gane wa aya zaƙinta. To magana ta gaskiya, a halin yanzu wannan rahoto da ke yawo a shafukan sada zumunta ƙanzon kurege ne. Babu wata embassy North Korea da aka kai hari a ƙasar Iran, babu abin da ya shafi ƙasar North Korea a wannan yaƙi. Muku da yaren Hausa duru-duru, wannan rahoto da ake yawo da shi a duniya a halin yanzu fa ƙarya ne. Iyakaci abin da ya tabbata shine ƙasar North Korea ɗazu ta yi gwajin wasu manya-manyan makamai a jirgin ruwanta, amin jirgin ruwan yaƙin ƙasar ta. Shugaba Kim Jong-un da 'yarsa sun yi gwajin wasu makamai kamar yadda kuke gani. Wannan shine karo na biyu da shugaba Kim Jong-un ya gwajin makami daga fara wannan yaƙin tsakanin Amerika da ƙasar Iran. Kuma of course wannan gwajin makami sako ne yake aika wa duniya cewa ƙasar North Korea fa a shirye take kuma da ƙarfinta. North Korea na nufin tana da makamai, tana da sojoji, kuma tana da ƙarfin da za ta iya kare ƙasarta daga harin kowace ƙasa a duniya. Kuma zuwa yanzu shugaba Kim Jong-un din na ci gaba da condemning hararen ƙasar Isra'ila da Amerika akan ƙasar Iran, amma babu wani guri da shugaba Kim Jong-un ya ce wai ya shigo cikin wannan yaƙi, kuma babu wanda ya sako shi a halin yanzu. Kim Jong-un ya ce yana murna da wannan sabon shugaba da aka yi a ƙasar Iran, wato Mujtaba Khamenei, yayin da Trump yake cewa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika ya kusa zuwa ƙarshe domin babu abin da ƙasar Amerika za ta farmaka. Irin Donald Trump yana cewa duniya a halin yanzu babu wani abu da ya saura da za mu hara a ƙasar Iran. Mun lalata jiragen ruwan su, mun karkashe shugabannin su, mun mamaye sararin samaniyan su, saboda haka babu wani abu da za mu farmaka. Amma ai yaƙin ba ɓangare ɗaya ake ba, domin ita a halin yanzu ƙasar Iran fa ta ce fa babu gudu babu ja da baya a wannan yaƙi, domin har an jiyo ƙasar Iran din ma fa na yi wa Donald Trump barazanar cewa za fa su iya kashe shi idan har bai mai da hankalin shi ba, bai nutsa a wannan yaƙi ba. To ala iyalin dai har zuwa yanzu waɗannan ƙasashe uku tsakanin Isra'ila, Amerika da ƙasar Iran suna ci gaba da ba ta kashi tsakanin su. Yau an kai hari can, gobe wancan an kai hari, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, ga baki ɗaya sun rikirkita tattalin arzikin duniya. To amma kamar yadda aka saba a koyaushe, kamar yadda muke addu'a a kowane lokaci, Allah subhanahu wataala ya zo nan mana da wannan duniya da ƙasar mu Najeriya lafiya. Jama'a, mu sa Najeriya addu'a, Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu na goman ƙarshen wannan azumi na watan Ramadana. Mu haɗe a bidiyo na gaba. Allah ya ji iyayenmu.
Abubuwa na ɗaukan zafi, Isra'ila na shiga halin ƙaƙa-ni-ƙayi, inda Yahudawa ke ta ƙoƙarin tserewa daga muhallinsu, suna barin motocinsu suna dosar airport don samu da tserewa da rayuwarsu, yayin da Iran take ta lugudan wuta a Isra'ila, inda aka hango Netanyahu na kunci lokaci na farko da aka ga hawaye a idanun shi domin takaici, yayin da Amurkawa ke ta ƙoƙarin zamewa wannan takaddama ta hannu ɗaya, inda aka hango Donald Trump da 'yan majalisun shi na nuna musu ba sa buƙatar yaƙi. Dubi cikin airport ɗin inda suke kwanciya saboda jin ƙarar rada na kuka, alamu ne na an kawo hari.
Abubuwa na ta ƙara ɗaukan zafi yayin da mutanen Isra'ila ke shiga halin ƙaƙanigayi, suke barin muhallinsu suke dosowa. Wasu sun yi jeji, wasu kuma ga suna a airport. Idan ka kalle su, kai da ka gansu ka san suna cikin halin ƙaƙanikayi. Wannan baiwar Allah 'yar jarida ce daga Isra'ila mai ɗaukan bidiyo kai tsaye, tana nuna wa duniya halin da suke ciki, tana ihun neman taimako daga uwarsu Amurka. To mai saurare, idan ka ji daɗin wannan labari namu, za ka iya bin shafinmu na Abdulaziz, inda za mu dinga kawo muku labarurruka masu tasiri dangane da halin yau da gobe na yaƙin Iran, Amurka, Isra'ila. Rigiji gamji, sabon shugaba, sabon aiki, sabon atisayi, inda shugaban ya fidda ficacciyar letar shi jiya wacce aka karanta a faɗin duniya, kowa ya saurari abin da letar shi ke kunshe da shi kamar haka, cewar yana da sharuɗa na tsagaita wuta. Ɗaya daga cikin sharuɗan shi shine Amurka ta ɗebe duk wani base ɗinta da take Gabas ta Tsakiya, ta kwashe ta koma. Sharaɗi na.